Magungunan sanyi a jikin ɗan adam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka fara ziyartar wannan channel, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Magungunan sanyi ga jikin ɗan adam shine da kuma yadda ake harhaɗa su da yadda ake amfani da su a wajen mace ko namiji. Ciwon sanyi ya fi ƙarfin wasa, domin kuwa tasirinsa a jikin masu aure yana iya jawo musu rabuwa, kasancewar yadda ciwon ke murƙushe duk wani jin daɗin zaman aure. Haka zalika matsalolin ma hakan ya sa kusan koyaushe tashar AA Boka take zaƙulo muku hanyoyi da ake nemowa dangane da ciwon sanyi, ko a jikin namiji ko kuma mace. Abin da kusan kowa ya sani shi ne kaɗan daga cikin matsalar sanyi a jikin namiji shine tsinkar da maniyyi zuwa tamkar ruwa mai zama ba zai riƙa yi samun wadatar sa a koda yaushe ba lokacin da yake jima'i. Yana fara jima'i zuwa sannan yana kaiwa wani mataki da yake shafar ƙwayayen halitta. Ana iya ganin alamomin sanyi a jikin mace ita ma, kamar ganin farin ruwa ko ƙaiƙayi ko dai ƙuraje, wani kuma ya rinƙa saka mace yawan ciwon mara. Sanyi a wajen mace zai iya dakatar da zuwan ni'ima. Wannan bayani da na yi shi a baya abu ne mai mahimmanci, shine hanyoyi da ake bi domin magance shi. Akwai wasu magunguna na bature da suka shahara a wannan fanni, ko da yake an tabbatar waɗannan jerin magunguna guda 10 suna iya sauƙaƙa ciwon na wani lokaci sannan ya dawo, ba sa ba da kariya ga wanda ya warke cikin sauƙi zai dawo. Su ne kamar haka: akwai amoxicillin, akwai doxycycline, akwai cephalexin, akwai ciprofloxacin, akwai clindamycin da metronidazole da azithromycin da sulfamethoxazole da trimethoprim da levofloxacin. Kowanne yana da tasiri, amma dai a tuntuɓi likita kafin a yi aiki da shi. A ɓangaren magungunan gargajiya akwai waɗanda suke kan gaba, su ma dai akwai 10 waɗanda kai tsaye mace ko namiji ke iya amfani da shi ko da ɗaya daga cikin domin samun sauƙi na ciwon ko kuma kawar da shi gabaki ɗaya. Su ne kamar haka: akwai jar albasa, akwai tafarnuwa, akwai hulba, akwai zuma, akwai kanumfari, akwai habba, akwai rawaya, akwai zogale, akwai lemon tsami, akwai citta mai yatsu. Wasu kenan daga cikin waɗanda suke kan gaba wajen samun waraka daga wannan ciwo. Yanzu kuma zan kawo muhimman bayanai har guda 5 masu kawo waraka daga wannan ciwo na sanyi. Da farko akwai bayani mai mahimmanci ga mata dangane da masu ciwon sanyi, wanda a ta dalilin haka suke shan wahala lokacin saduwa wajen ɗaukewar ni'ima, bushewa ko dai kafin saduwa ko kuma ana saduwa. Wannan hakan zai tilasta wa namiji haƙura ko da kuwa bai gamsu ba. Ana so ki samu ruwa wanda yawansa bai wuce mil 500 ba, wato rabin lita. A saka ganyen magarya kaɗan, sai a zuba masa kanumfari cokali ɗaya da 'ya'yan habba shi ma cokali ɗaya, citta mai yatsu guda ɗaya idan aka zuba a ruwan, amma cittar ɗin a ɓare sannan a yayyanka sai a zuba. Idan aka ɗauko tafasa, ya ɗauko tafasa, sai a zuba man tafarnuwa kamar cokali ɗaya, yana ƙarasawa sai a tace a sha sau biyu. Shan wannan kada ya hana Shan magani na ni'ima idan ima ni'ima, domin wannan aikinsa zai hana ni'ima maƙalewa a jikinki. Wannan dalilin sanyi kika rasa shi. Sannan kashi na biyu kuma akwai wani maganin sanyi a musulunce, sadida, wanda ake sha da zuma, mace ko namiji, wato a ɓare tafarnuwa a yayyanka ta ƙanana, sai a samu zuma a zuba a ciki, a gauraya, a bar shi ya daɗe a ciki, sai a sha cokali ɗaya da safe da maraice ma. Wannan a jarraba na tsawon mako guda, insha Allahu shi ma yana maganin sanyi. Wannan bayani shi ma yana da nasaba kai tsaye da ciwon sanyi a jikin maza da mata, duba da yadda ciwon yake yaɗuwa tsakanin miji da mata, har tsakanin kishiya da kishiya. Hakan ya sa wasu ke shan maganin ba ƙaƙƙautawa, duba da yadda kusan kowane maganin mata ko maza baya cika tasiri a jikin ma'aurata matuƙar akwai cutar. Don haka a yi wannan tsome shi ma. Saiwar zogale, a samo saiwar zogale, jar kanwa, saiwar hankufa, tafarnuwa, icen ɗiya-ɗiya, albasa, icen rawaya, lemon tsami, saiwar raihan, citta, saiwar ruwa. Waɗannan ana tafasawa a tace, sannan a saka zuma mai kyau a sha aƙalla kwana 10. To jama'a, a wannan karon za mu dakata a wannan bayanai namu, sai a bidiyon mu na gaba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan channel mai albarka na AA Boka domin samun bidiyoyi masu matuƙar amfani. Za mu ci gaba da kawo muku duk abin da muke kawo a wannan channel, insha Allahu babu ɗaga ƙafa a koda yaushe. Ku kasance da channel ɗin AA Boka a koda yaushe domin samun bidiyoyi masu muhimmanci. Mun gode.